Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. Barkamu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV. A yau insha Allah za mu yi karatu ne akan lokacin haihuwa da tasirinsa a rayuwarka. Ma'ana, shi lokacin da aka haife ka shi ma yana nufin wani abun a rayuwar mutum. Insha Allah za mu fara yanzu. Da wannan shine karo naka na farko na ziyartar wannan tasha namu, mana mai roƙon alfarma a yi mana subscribe. Yanzu za mu shiga cikin karatu. Na farko shine, idan an haife ka da asuba, a kiyaye lokacin. Idan an haife ka a lokacin asuba ne, aka haife shi da asuba, zai samu yawan arziki da kuma biyan buƙatun burinsa. Mai girman daraja ne kuma shi sosai. Wato shi wanda aka haifa da asuba yana samun arziki a rayuwarsa sosai, kuma yana samun cikan burinsa. Duk abin da yake so Allah yana yi masa, ma'ana duk abin da yake buri yana samu. Kai ba shi ba ma, tun daga lokacin da ake da cikinsa iyayensa za su ga buɗi, za su dinga samun hanyar samun kuɗi da sauransu. Idan aka haife shi kuma, abin da suke samu zai ƙara, za su ƙara samunsa ninki ba ninki. Irin shi ne idan irin aka yi irin wannan haihuwa, ka samu Allah ya maka, ka haifi ɗanka da asuba, sai ka ga yanayin samunka ya ƙaru, ka fara sayan irin ko mota ko fili ko wani abu dai, kuɗinka dai, hanyar samunka dai zai ƙaru. To ta mamaki, ya aka yi haka? To Allah ne ya maka baiwa da ɗa mai arziki. To tun haihuwarsa za ka fara samun wannan albarkar nasa ta dukiya kafin ma ya girma. Wannan kenan. Sai kuma lokacin fitowar rana. A kiyaye, akwai bambancin asuba da kuma fitowar rana. To shi lokacin da rana yake fitowa, idan an haifi mutum lokacin da rana yake fitowa, shi kuma rayuwarsa zai kasance cikin ƙunci da damuwa. Lokaci ne wanda idan aka haifi mutum, so idan mai shi bai dage da addu'a ba, ya dage ƙwarai-ƙwarai, don addu'a tana canza ƙaddara. Addu'a tana canza ƙaddara. Idan ya dage da addu'a, to sai kaga Allah ya canza masa ƙaddararsa. Amma shi wanda aka haifa dai lokacin fitowar rana, rayuwarsa tana kasancewa cikin ƙunci da damuwa. Ma'ana duk abin da ka samu sai ka ga ba zai zauna ba, ka ga ya watse, ka ta tunanin ko jifa ne ko menene, a'a, ko rufewan taurari ne, duk ba su ba ne. Yawancin wani lokacin irin wannan lokacin ne da aka haifi mutum yake samun wannan jarabawa daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai kuma lokacin hantsi. Akwai bambanci tsakanin lokacin fitowar rana da kuma lokacin hantsi. To shi lokacin hantsi, idan an haifi mutum a lokacin hantsi, shi kuma hakan yana nufin cewa shi arzikin shi zai kasance cikin wahala da ƙunci. Wato zai wahala, amma daga baya zai samu arziki. Ma'ana a farkon rayuwarsa har irin zuwa shekara a ce irin 25, za ka ga zai dinga faɗi tashi, faɗi tashi, faɗi tashi. Amma cikin in Allah in ya dage da addu'a, kuɗin ma kafin ya kai wannan shekarun sai ka ga Allah ya fara buɗa masa hanyoyi.
Da sauransu. So shi wanda aka haifa dai a lokacin hantsi, in ya dage, shi arzikinsa yana sai ya sha wahala kafin Allah yake zuwa ya azurta shi daga baya, amma shi ma mai arziki ne. To sai ya dage da addu'a. Allah ya wadata mu gabaki ɗaya. Wannan kenan lokacin hantsi. Sai kuma lokacin azahar. Idan aka haifi mutum a lokacin azahar, to hakan yana nufin cewa shi wanda aka haifa lokacin azahar shi zai ɗaukaka cikin 'yan uwansa, kuma zai zama mutum mai girman daraja a duk cikin 'yan uwansa. Allah zai ɗaukaka shi kuma zai samu girman daraja, mutane za su so shi. So kaga kenan ma shi ma akwai arziki ke. Zai ɗaukaka ƙwarai ƙwarai, zai shahara, zai sharafi sosai, kuma zai samu girman daraja, walau mulki, sarauta, duk dai. Amma dai zai ɗaukaka, duniya za ta san shi dai. In duniya ba ta san shi ba, to ƙasarka za ta san shi, ko kuma in ce continent ɗin da kake za ta san shi. Idan continent naka ba san da shi ba, to ƙasarka za a san shi. Idan ƙasarka ba a san da shi ba, to state naka za a san shi. Idan state ɗin ba a san shi ba, to local government ɗin za a san shi. Duk dai ko ma ya ne, ko ma dai anguwa ne da zai zama dai zai yi sharafi, za a san shi ko ina. Sai kuma wanda aka haife shi lokacin la'asar. Idan an haife ka lokacin la'asar, hakan wato shi mai shi zai zama mutum ne mai samun kariya daga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma shi ma zai sami girma a cikin 'yan uwansa, wato a cikin dukkan 'yan uwansa zai samu daraja kuma zai zama mafifici, sai dai zai fama da maƙiya. Wato shi azahar, wanda aka haife shi da azahar da kuma wanda aka haife shi da la'asar, samun sharafi da ɗaukaka da sauransu. To sai dai shi wanda aka haife shi da la'asar ɗin sai ya dage da neman dafa'i, domin zai yi fama da maƙiya sosai. Amma Allah zai dinga kare shi, zai dinga samun kariya daga Allah Subhanahu wa ta'ala, amma fa zai fama da maƙiya. Allah ya kiyaye. Sai wanda aka haife shi da lokacin mangariba. Idan an haifi mutum a lokacin mangariba, hakan yana nufin cewa shi mutumin zai kasance mai saurin fushi da kuma saurin sauka, kuma zai kasance mutum ne mai yawan dukiya. Shi wanda aka haifa da mangariba mutum ne mai saurin fushi, amma yana saurin sauka, kuma zai kasance mutum mai yawan dukiya, zama mai kuɗi, sauransu dai, dukiya dai. Allah ya sa mu dace. Sai lokacin isha. Idan an haifi mutum a lokacin isha, idan an haifi mutum a lokacin isha, hakan yana nufin cewa zai kasance mutum ne mai yawan kyauta da kuma yawan ƙasƙantar da kai. Zai kasance mai yawan kyauta da ƙasƙantar da kai, wato akwai tawadu kuma akwai yawan kyauta. To kaga mutumin da bashi da shi ai ba zai yi kyauta ba. To shi ma dai ana sa ran da zai samu dukiya kuma zai zama mai yawan kyauta. Sai kuma na ƙarshe insha Allah shine wanda aka haife shi a cikin dare. To idan aka haifi mutum a cikin dare, hakan yana nufin zai kasance mutum ne wanda idan ya yi addu'a, Allah Subhanahu wa ta'ala yana karɓar addu'arsa, kuma zai zama mai yawan ibada. A haifi mutum cikin dare, za ka ga wannan mutumin yana da son ibada. Yawancinsu za ka gansu Wani lokacin ka gansu ma mahaddata ne. Suna dai kowane lokaci suna nan yawan ibada dai. Kuma idan sun yi addu'a, Allah Subhanahu wa ta'ala yana karɓar addu'arsu. To a nan insha Allahu mun kawo duka lokutan haihuwa. Kada a manta dai, idan an ji daɗin karatun namu, a yi mana subscribe, haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai. Duba da idan kuka ga tashar namu sabuwa ce, ba mu daɗe da fara ta ba. To muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sai kuma wani karatun idan mun ƙara kawo muku. Kamar yadda muka fara karatu akan burujai, mun karatu jiya akan burujin Himlu, doshin faɗar ta muka yi. Insha Allahu za mu zo mu kawo wajeyi na ɗaya da na biyu da na uku, kana mu kawo ƙaddarar rayuwarsa, namiji kenan, kana sai mu zo mu yi na mace. Har dai in Allah Subhanahu wa ta'ala ya ara mana lokaci, za mu zo mu har mu zo mu yi na ƙarshe, wato hutu. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum.